Kafin tafiyar mu wannan hutu na karɓar saƙonni, muna tattaunawa tare da Dakta kuma injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan sha'anin siyasa, musamman abubuwan da suka faru da kuma hasashe kan yadda za a yi zaɓe lafiya a ranar Asabar mai zuwa. Ina ganin Nura, ka faɗa hanyoyin da masu sauraro za su shigo shirin a dama da su don ba da gudunmawa, kana kuma sai ka ɗora da tambaya ta gaba.
To, za a iya turo da sako akan 09024414961 ko kuma a fejin na Facebook Freedom Radio Nigeria domin a turo da sako a kuma karanta insha Allah. So Excellency Engineer Rabi'u Musa Kwankwaso, kana yawan kiran matasa, matasa, matasa kamar lokaci zuwa lokaci, su ne mafi a'ala a tafiyar ta Kwankwasiyya. Wane irin kira za a yi ga matasa, musamman in aka ce matasa haɗa mata da maza, domin su fito a cikin da yawansu domin a kaɗa ƙuri'a kuma a yi zaɓe cikin walwala da kwanciyar hankali? Don idan jama'a suka fito da yawa shine ake sa ran za a iya samun nasarar da ake so a samu.
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ina son gode wa Allah kuma gode wa al'ummar jihar Kano, musamman ganin yadda aka yi wannan zaɓe. Kuma in gode wa jami'an zaɓe na INEC da 'yan sanda da sojoji da civil defense da sauran shugabanni na tsaro da su shugabanni na INEC. Domin gaskiya a zaɓen da ya wuce mun ga ci gaba fiye da abubuwan da muka gani shekara ta 2019. Kuma muna fatan wannan zaɓe za su tsaya su kare mutuncinsu da darajarsu da kuma darajar ofisoshinsu. Domin abubuwan da suka faru na wancan lokaci abu ne wanda ma'aikata suka jawo wa ofishinsu da iyalinsu da sauran al'ummar da suka shafe su abin kunya. Saboda haka muna fatan wannan karan jami'an tsaro da su shugabannin zaɓe INEC kenan da sauran wanda abubuwan ya shafa masu ruwa da tsaki domin tabbatar da cewar an yi zaɓe lafiya an gama lafiya. Kuma muna kira ga dukkanin matasa kamar yadda ka faɗa, maza da mata da 'yan kishin ƙasa da sauran shugabanni waɗanda Allah ya sa suka fahimci yanda ake ciki da inda aka tafi, kai har da ma inda aka fito a wannan jiha, da su tsaya bayan sun fito, musamman kuma su fito da wuri a zo a kafa layi a yi zaɓe, a kawo canji na ƙwarai ko canji wanda zai kawo ci gaba a wannan jiha tamu. Akwai abubuwa da yawa mutane in zaɓe ya taso irin wannan za ka yi ta jin almara. Waɗansu su je su zauna a ɗaki su ƙirƙiro wani labari, su ɗauki labarin su ta turawa a social media. Wasu abun ƙarya ne, wasu kuma gaskiya ne. Amma dai duk da haka ya kamata mutane su tsaya su jajirce. Musamman jita-jitar da ta fi ƙarfi shine na overvoting. Ana tunanin wannan mutane sun ko sun samu takardu wanda za su je su zuba a cikin akwatu domin sun san ba su da nasara don a soke wannan akwatu. To dama dai agents ɗinmu an babba su training daidai gwargwado. Amma abin da ke muhimmi shine duk wanda yake da wani labari ko na wani ko na wata mata ko na wani mutum wanda yake ya sami irin wannan takarda, lallai a himmata a sanar da jami'an tsaro da kuma su agents ɗinmu da sauran mutane waɗanda za su je wannan gurin zaɓe. Kuma muna kira ga duka su kansu shugabanni waɗanda suke masu zaɓen ko kuma in ce wakilan INEC da suke wannan gurare. Labarin da muke samu dukkaninsu ko dai wanda suka gama karatu ne suna bautar ƙasa ko kuma waɗanda ma suke karatu ne sun kusan gama jami'a. Ya kamata duk abin da za su yi, su yi ƙoƙarin su tuna rayuwarsu, inda suka fito da inda suke yanzu da kuma inda za su tafi. Muna kira ga su gare su da cewar kar su yarda a haɗa kai da su a cutar da al'umma, a cutar da jiha. Ya kamata su tsaya su yi abin da ya dace. Kuma wannan shine dama kullum horon da muke wa matasa. Domin duk fafutukar nan da ake yi Gaskiya babban abin da muka sa a gaba shine yadda matasan nan za su sami tsari mai kyau na rayuwarsu. Saboda mun san cewar Allah ya baka yawan rai, abubuwa da yawa wanda da kake zaton za su faru wataƙila bayan ka yi gaba, Allah ya baka yawan rai, abin da ka shuka sai ka ga ka girba. Shiyasa muke ta son mu shuka alheri, matasan nan su samu aikin yi, matasan nan su zamanto sun sami ilimi mai ƙwari wanda za su riƙe kansu su yi abubuwan da ya dace. Saboda haka gudunmuwar da muke son musamman su wa'annan matasa masu aiki da INEC shine su tsaya su yi abin da ya dace, su yi gaskiya, su tabbatar da cewar abin da mutane suka zaɓa to ba a bar su sun lalace ba. Musamman mu a nan jihar Kano muna ganin Allah ya yarda in dai an yi zaɓen, ɗan takararmu za su samu nasara. Kuma banda ma jihar Kano da jihar Jigawa nan, wanda duka abubuwan da suka faru a baya duk mun gani kuma za a gyara abin da ya shafi agents da sauran tsare-tsare wanda suke za su taimaka domin samun nasara. Haka jihar Katsina ɗan takararmu Injiniya Khalil, Nura Khalil, suna nan suna ta aiki da 'yan majalisa da sauransu. Haka a jihar Kaduna, haka kuma jihohin da muke da shi na Sokoto, Kebbi, Zamfara da jihohin Arewa da ma na Najeriya gabaki ɗaya. Muna kira ga dukkanin al'umma su je su zaɓi rayuwa mai kyau wanda yake za a inganta rayuwar al'umma, musamman ma matasa.
To ina ganin akwai saƙonni, amma kuma tunda kai maganar inganta rayuwa dama idan baka manta ba a ƙarshe da za mu tafi wannan hutu sai na ce ɗaya daga cikin wataƙil abubuwa da yawa za a iya cewa wanda suka fi sosa maka rai, musamman mu ɗauki jihar Kano tunda a nan muke wannan shirin. Akwai abubuwa da dama, ka faɗa ilimi, ka faɗa abubuwa da yawa, amma menene abin da kake ganin ya fi sosa maka rai kuma shine idan Allah ya ba jam'iyyar NNPP mai kayan marmari dama za ta kawo ƙarshen wannan abu kai tsaye wanda al'ummar Kano daga sun ji sun san ba ja a wannan ɓangare?
To ai mu saboda mun samu dama mun yi abubuwa a baya, yanzu wanda ya samu dama ba da baki zai zo ya faɗa ba. Musamman mutane sun san inda muka tsaya ba sai mun faɗa ba. Na farko dai muna son zaman lafiya da haɗin kan al'umma a wannan jiha. Na biyunsu muna maganar ilimi, ilimin nan yana da matuƙar muhimmanci wanda in ba dan ilimi ba dukkaninmu nan Allah kaɗai ya san inda muke. Saboda haka wannan harkar ilimi kullum abin da muke gaya wa al'umma kuma musamman su wa'annan wanda Allah ya sa muka sa su a gaba, muke fatan Allah ya ba su nasara. Burinmu shine su tsaya a kan wannan harkar ilimi, kuma ni ba ni da shakku a zuciyata in Allah ya yarda za su tsaya su jajirce. Makarantunmu da aka rufe su buɗe su. Makarantunmu waɗanda suke ba a gama ba a gama su. Ayyukan da ya kamata a yi, a yi na kyautatawa al'umma. Wannan ita ce daraja, wannan ita ce mutunci, kuma wannan ita ne tsari wanda yake mutum zai sami siyasa mai harshe.
Sai maganar tsaro da ilimi.
Ba matacciyar siyasa wanda mutum ko dai bai taɓa cin zaɓe ba ko kuma in ka ci sau ɗaya kuma ba wanda zai sake sauraron ka. Ba ma wani abu ko da ma wani naka ne wanda yake ko ɗanka ko wani na kusa da kai. Ran da duk ya tsaya cewa za a yi ai ubansa ko mamansa ko abu kaza. Kin ga wannan shine babban abin da ya kamata mai hankali ya guda. Kullum yayin da kake aiki yau to ka ringa ɗaga kanka kana hango gobe. Saboda goben nan Allah ya sa kana da yawan rai sai ka ganta. In ma baka ganta ba wa'anda kake so tabbas wasu Allah zai ba su yawan rai za su je a wannan wuri. So mun yi maganar tsaro ita ce ta fari. Sannan maganar ilimi, sannan maganar kamar yin abubuwa muhimmai irin wutar lantarki nan. Allah ya kawo mu zamani ba irin zamanin kakanmu mu ba. Wutan nan ita ce kusan rayuwa. Shi ya sa muka yi mune jiha ta farko da ta yunƙura ta yi irin wannan ayyuka na wutar lantarki wanda muke sa rai a sa ta a titi, muke sa rai a kai ta gidan ruwa yanda yake jama'a za su samu isasshen ruwa a gidajensu da kamfanoninsu da gurin sana'o'insu. Sannan kuma kin ga shi kansa wannan garin nan ya yi girma.
Saboda yadda aka tsara abubuwa, jama'a sun shigo da yawa. Waɗansu daga nan kusa, waɗansu ma daga nesa, wasu ma ba 'yan ƙasar nan ba ne. To dole sai an shigo da tsari na inganta gari. Wuraren da yake kamar yanzu wani ya je ƙofar Nasarawa sai ya ɗauka wajen shekara 100 da ta wuce haka take. Mutane sun manta yadda ake zuwa mutum ya zo ƙofar Nasarawa. Ba da inda za ka tafi dole kowa ya shigo garin nan ma sai ka zo ƙofar Nasarawa. Haka za a zo mutane hayaƙi ya turnuƙe motar titin zafi su mutu a gurin ayi kaza. Kin ga sanda muka zo kamfen muna cewa in Allah ya yarda mutane za su zo su tsallake gurin ba tare da sun sani ba ma waye waye. Dukkanin wannan abubuwa mun yi kuma ga su nan Allah ya taimake mu. Ya ba mu dama dukkanin wannan abubuwa an yi. Yanzu gadan nan ta Sabon Gari ko jiya ne ko shekaran jiya da na shiga cikin, shekaran jiya na shiga cikin na je na yi musu gaisuwa na gobara da aka yi. Ina addu'a, Singa, ina addu'a Allah ya mayar da alheri da sauran kasuwanninmu da suka samu irin wannan matsala.
Singa.
Mutanen Singa suke gaya mana ba yadda ba su nemi motar gwamnati ba. Don suna nan a mace babu wani tsari wanda aka yi sai zuwa suka ɗebo motoci daga can ma'aikatan liɗin na wannan Chinese na hanyar Geza. Saboda haka akwai abubuwa muhimmai na harkar inganta rayuwar al'umma. Kin ga hanyoyin nan, kin ga asibitocin nan, kin ga tsare-tsare na sama wa yara aiki, tsare-tsare na hana yara shan ƙwaya. Kin ga da ƙiru muna nan duk yaron da muka gani ba ma sai iyayensu sun kawo shi ba. Mu muke zaga a cikin garin duk sai da muka kwashe su. Da yawa sun zama mutanen kirki ga su nan muna ganin su a kan hanya suna aikace-aikace daban-daban, suna tausayawa, suna yi wa al'umma aiki. Kuma sun zo sun zama mutane masu darajar gaske a lokacin da muke musamman wajen Karota ɗin nan. Wani ma a lokacin nan yadda ake girmama shi to ba a girmama wasu masu kayan sarki a wannan lokaci. Saboda haka akwai abubuwa sun fi dubu waɗanda suke na inganta rayuwar al'umma, sama musu aikin yi ba sai lallai aiki irin na gwamnati kawai ba. A'a, akwai ayyuka da dama. Kwanan nan na haɗu da waɗansu matasa daga Ungogo Local Government, suke gaya mini programs ɗin da suke sauraro wanda muka yi su a wancan lokaci ana gwamnati inda muke jawo hankalin al'umma su zo su nemi sana'a, su yi kaza, su yi kaza. Yace wallahi lokacin nan ba sa missing ɗin wannan tsari namu. To wani abun ma ba ma aiki maganan ma da za ka zo ka faɗa wanda yake na baya da kai a matsayinka na shugaba dama ka shiga guraren da yawa su matasa ba su shiga ba. A maimakon su je wani rami ne ka tura an sare ka a ciki, ka ƙyale su ma su sa hannunsu a sare su sannan za su koya, ba haka ake so ba. Gaya musu ga yadda ake, ga yadda ake yi. Wannan shi zai sa mutane su rage kurakurai a cikin harkokin rayuwarsu. Saboda haka akwai abubuwa da yawa kuma mun yi sa'a wa'annan mutane su ne waɗanda suke makusantan mu ƙwarai da gaske a wancan aiki. Waɗansu abubuwa duk da su aka shirya su. To za su zo da nufin za su ɗora, za su inganta, za su gyara wannan harkar jiha. Dan cikin garin nan da yake kika je kika ba ma wuta da take a lunguna na cikin garin nan ba. A'a, wuta ma da take kan titi da yawa sai kai ta yawo a garin nan babu wuta can sai ka je ka ga an ƙyallara ta guda ɗaya a wani wuri ko kuma ka zaga gaba ki ɗaya babu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke mutane sun saba da shi kuma in Allah ya yarda duka za a dawo da shi yadda yake al'umma za su samu nutsuwa, za su samu ci gaba a wannan jiha tamu ta Kano. Kuma wannan dama ce ƙasa dai mun tabbata akwai babban matsala. Amma kamar yadda muka yi a baya ana matsaloli a waɗansu gurare, a waɗansu jihohi inda ba ga su nan ana cewa sun ci zaɓe, ana suna yin shirmansu. Mu a nan mu zo mu haɗa kanmu mu tabbatar da cewar an gyara wannan ƙasa. Kuma muna godiya ga matasa da sauran al'umma inda suke furuci mai kyau. Muna ganin su a social media, muna jin labaransu a gurin masoya kai har da ma maƙiya. Akwai wanda yake gaya mana cewar ya je ya ba wa waɗansu yara mata ya ce zai musu transfer ta 100,000 su je su zaɓi tsintsiya. Ai suka gantsara baki suke cewa ai su ne kayan marmari za su je su yi. Kin ga wannan ai mutane su da kansu suke mamaki yadda Kano suka tsaya suka jajirce suke son su nemi 'yancinsu da kansu. Kuma in Allah ya yarda wannan 'yanci zai zo.
To, ina ganin mu ɗan je ga mu ɗauki saƙonni ko da ɗaya ne ko biyu.
Gaskiya.
Inda ake turo mana saƙonni in ya so sai
To a shafin na Facebook da akwai wani Muhammad Awal ya ce kira yake so ka yi ga mata da ake rabawa taliyan nan. Taliyan nan tana jan hankali musamman a lokacin da ake yin zaɓe?
To, ai wannan kira dama an yi kuma za mu ci gaba da yi. Kada mutane su tafi su je su zarme ko don wahalar 'yar gajeruwa ko wani dalili ko zarmewa su tafi su je su karɓi wannan taliya ko su karɓi wannan atamfa ko su je su karɓi sabulu ko wani abu. Mutum ya karɓa. Mu abin da muke cewa shine a karɓa. Kayan nan duk na corona ne. Lokacin shugaban ƙasa ya sa aka kawo, aka je lokacin nan aka soma shiga wasu stores ɗin ma suka sake musu guri, yanzu an sake jakunkunan duk an farke su an sa sababbi. Kuma da yawa ma muna ganin wa'annan taliya da suke rabawa da gari da sauransu. Duka abu ne wanda yake har muna da labarin duk sun yi expire lokacin su ya riga ya wuce. Saboda haka dole sai an yi a hankali. Wanda ya karɓa, in an kawo ka karɓa, amma ka je ka yi abin da ya dace. Kullum na ba da labarin wata mata a ƙauyenmu, ita ma da aka je aka ba ta wannan turame cewar gashi ta je ta yi ta zaɓa. Bayan ta yi zaɓe ta dawo, mutane suka tambaye ta, ya kin yi zaɓe? Ta ce eh. Me kika zaɓa? Ta ce NNPP. Ina turame? Suka ce turame suna gida. Suna gida, eh. To kar su zo su ce za su karɓa ba. Shine take cewa ta ga uban da zai zo gidansu ya zo ya ce wai ta ba da wata atamfa. Ko babu wanda zai je, duk kayan sata ne, ka karɓa shi kenan ka karɓa. Amma in ka tafi ko kika tafi ku tabbatar da cewa kun zaɓi canji wanda yake zai zo. Kaga musamman mata, irin programs ɗinmu da muka yi da kuma wanda wannan gwamnati mai shigowa take cewa za ta ci gaba da shi, kamar irin auren zawarawan nan, kamar irin haihuwa kyauta, kamar irin ba mata jari. Duk wata inda muke ware kuɗaɗe a kai ƙananan hukumomi, a tara mata 100, a koyar da su a wata, a ba su 10,000 goma duk watan duniyan nan. Haka kowa ya sani abubuwan da muka yi da kuma inganta ilimin mata. Irin makarantu, motoci da muka saya manya-manya suna nan, wasu muna hangen su inda suke je suka zube su na ɗiban yara mata a kai su makarantu a dawo da su. Da sauran aikace-aikace wanda suke sun shafi mata, sun shafi maza. Makarantun mu ga su nan ko'ina, waɗansu guraren tun da aka fara suka yi gobara har yanzu shekara 7 kusan shekara 8 har yanzu ba a gyara su ba. Wannan abu ne wanda yake na rashin jin daɗi. Mutane wanda suke irin su 'yan fansho ɗin nan suna cikin tashin hankali. Kuɗin zancen ma biyan su ma da sauransu duk ya zama wani abu wanda yake na tarihi. Da sauran ma'aikata yanzu civil service gabaki ɗaya an hargitsa ta. A cikin gida ake kula da wannan, a naɗa wannan permanent secretary ko permanent secretary, a yi kaza, a yi kaza. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi wanda muke sa ran in Allah ya yarda dukkanin wannan abubuwa za a dawo da darajar civil service, za a dawo da darajar mata yadda yake za a inganta rayuwarsu ta hanyar ilimi, ta hanyar jari, ta hanyar haihuwa kyauta da sauran abubuwa waɗanda suke muhimmai. Saboda haka a nan muna kira ga dukkanin al'umma da su zaɓi jihar Kano. Zaɓen jihar Kano ku shine a zaɓi jam'iyyar NNPP. In Allah ya sa muka ceto jihar Kano, na tabbata samfur da za mu ci gaba da yi waɗansu ma na gwamnonin masu rauni wanda suka zo gyauran wa'annan irin wa'annan mutanen da suke mulki a halin yanzu. Su ma in suka ga ana yin wasu abubuwa a jihar Kano, na tabbata za su koya. Domin akwai abubuwa da yawa wanda muka yi, musamman sa wuta lantarki ɗin nan a kan hanya, har auren zawarawan nan da ma haihuwa kyauta. Waɗansu jihohin sun zo sun ara sun tafi da shi, irin su Karota ɗin nan da sauran sassa daban-daban wanda aka yi aiki. Muna fatan a cikin yardar Allah wannan mutane masu daraja da za su shigo, za a tsaya a zaɓe su, kuma in Allah ya yarda ba za su ba jihar Kano kunya ba.
To, ina ganin akwai wani ƙarin sako ko da guda ɗaya da ka ƙara in ya so sai mu sallama.
Na ga lokacin To, to shi Na. Akwai wanda ya magana cewar magana gine-gine da kai da za a makarantu da ake yi na gwamnati, musamman sakandare da firamare. Ai gwamnati ta ce tana haka ne saboda a samu tsaro a wannan makarantu da kuma kuɗin shiga, saboda wannan tsarin da suke na ilimi kyauta kuma dole. Wanda kai ma ka yi lokacin da kake gwamna ka yi ilimi kyauta. Amma an ji kamar kana kushe abu. Me za ka ce?
Kamar gine-ginen da ake a cikin makarantu.
Eh, shaguna da ake yi ba, shaguna a dan su riƙe makarantar wai ake yi.
Ai wannan ba don a riƙe makaranta ba, don su sayar da fili ne. Kowa ya san kuɗaɗen filayen, ai kuɗin suke so. Wannan gine-gine da ake ɗiba, abin da mutane ba su gane ba shine, yanzu in ka je nan wannan makarantar ta Polytechnic, wannan hanyar BUK, ka ga sun je sun tsaga gurin gabaki ɗaya sun sayar da fulotai.
Sun ba mutane da yawa daga su kuma gabaki ɗayansu marasa kishin jihar Kano. Ba wani mutum mai kuɗi na Allah da Annabi da za a tafi cikin makaranta a je a yankan mar gurare, ga gidan da yake ginawa, ga gidajen malamai ko azuzuwa. Wannan duk rashin kishi ne, kuma dama dai har duniya ta ƙare za ka iya samun irin wannan a cikin shugabanci na gwamnati, za kuma ka iya samun su a cikin ko kasuwanci ko waɗansu gurare. Wannan makaranta da aka ɗiba da dukkanin makarantu da ake ɗiba, ko da ma jami'a da ake cewa a ɗauki hekta 100, ai ba wai ana maganar daga nan zuwa shekara 100 ne kawai ba. Ana maganar shekara 1000 ma masu zuwa. Yanzu duk guraren nan da masu hankali, masu daraja, gwamnoni na kirki da suka zo a baya suka ɗebi wannan guri lokacin yana fili, babu gine-gine, babu komai a gurin. Ana zaton waɗansu suna zaton kamar mahaukata ne, to ai sun hango lokaci mai zuwa. Kamar irin masallacin Idi, kakannin kakanninmu ne suka yi wannan abubuwa, suka ɗauki wannan ƙaton guri. Tunaninmu shine kullum shekaru, kullum al'umma ne suke ƙaruwa a jihar Kano. Wata rana in yau ma masallacin nan baya cika, wata rana zai zo ya cika da sauransu da sauransu. Duka maganar ba wai na wani guri ya samu kuɗi ba, magana ce ta kwamishinan ƙasa da ya samu kuɗi ya zuba a cikin aljihunsa. Kuma muna ganin wannan babban kuskure ne, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da dole in aka zo za a duba a gani ya za a yi da waɗannan abubuwa domin inganta harkar ilimi. Ba ma wai namu na yanzu ko yaranmu ko jikokinmu ba, jikokin jikokinmu muke tunanin yadda za su zo domin su sami ilimi ingantacce kuma a kusa da su. Ba a ɗauki a makarantar da take ya kamata a sa ta a cikin garin nan a ɗauke ta a kai ta wani guri mutane su ci gaba da wahala ba. Haka ake a kowace ƙasa mai daraja, ko ina ga makarantu nan. Saboda haka kowane yaro yayin da ya shiga makaranta zai taka a ƙafa, wani kuma zai shiga bas daga nan zuwa wani guri ya je ya shiga yin karatunsa ya fito. Saboda haka mu a gurinmu duk wannan abubuwa da ake ta yi zalunci ne kawai, ba wai magana ce ta makaranta ta samu. Ai ba makaranta ake ba ba.
To 'yan sakanni ne, 'yan sakanni ne da mu, amma zan so a ce a ƙarshe wacce kalma ce kake abin da kake so al'ummar Kano su ji, nake so ka gaya musu a cikin wannan sakan 30.
Ai waɗansu ake sayarwa. To, yanzu dai tuni dai za a yi kurum, dama an sani. A ranar Asabar in Allah ya yarda za a fita, za a je wajen zaɓe, kuma ƙarfe 8 ake farawa. Kuma muna kira ga dukkanin al'umma su fita kafin 8 ɗin nan. A je a kafa layi, a je a tabbatar da cewar an yi tsarin da yake na za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Su jami'an tsaro da INEC da sauransu wanda suka kwatanta abubuwa a zaɓe da ya wuce, muna so su daɗa ingantawa su yi fiye da wannan. Ko mutane su yi haƙuri. Wannan yaƙi ba yaƙi ne kawai na sari ka noƙe ka je ka jefa ƙuri'a ka bar gun ba. Tsari ne wanda duka shugabanninmu mun gaya musu a wannan karan duk wanda ya yi zaɓe tun daga ɗan takara da elder da kowa ma kada ya ce zai bar wannan guri, ya tsaya ya tabbatar, domin ba ma so a yi mana tsakiyar da ba ruwa kamar yadda aka yi mana a baya. Aka zalunce mu, aka zalunci jama'ar jihar Kano, aka zalunci dimokuraɗiyya. Kuma daga nan tun daga akwatu har zuwa ward har zuwa local government har zuwa cikin garin nan za mu zo. Ni ma ina nan in Allah ya yarda na je na jefa ƙuri'ata, ni ma zan yi ta bibiya har mu zo nan jiha mu tabbatar da an yi abin da ya dace. Kuma mutane wanda suke za su taimaka da ko ruwa ko abinci duk sadaka ce, kuma taimakawa jiha ne. Tabbatar da cewar an yi zaɓen da yake ya dace, kuma ƙasar nan, jihar nan mun ɗora ta a kan layi na ci gaba, ba wannan layi wanda yake na cutar da jama'a kamar yadda muke gani ba.
To madalla, tattaunawa kenan kuka ji tare da mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, kana tsohon ministan tsaro da sauran mukamai daban-daban da ya riƙe, kuma yanzu aka tattauna tsawon sa'a guda da mintuna 20 a kan abin da ya shafi siyasar Kano wadda za a yi zaɓen gwamna idan Allah ya kai mu ranar Asabar. A wannan tafiya tasa ya samu rakiya ta wato mukarrabai, daga ciki akwai Excellency Abba Kabir Yusuf, injiniya kuma shine ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya ta NNPP ne kayan marmari, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da Honorable Umar Haruna Doguwa, da Sanata a Rufa'i Sani Hanga, da kuma Dr. Abdullahi Baffa Bichi, sai Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, da kuma Honorable Muhammad Dubal, Da Honorable Mustapha Ɗan Hajiya, sai kuma Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata, da Honorable Sunusi Bature da Wakin Tofa, da Dr. Sani Danjuma, sai Architect Captain Umar Aliyu, da Honorable Saifullahi, da kuma Honorable Sunusi Siraju Kwankwaso, sai Barista Ado Dahiru, da kuma Sani Danja, da kuma Injiniya Buba Galadima, da Injiniya Zahardin Ilyasu, sai kuma Akibu Murtala, da kuma Dr. Salisu Dambazau, da Injiniya Shamsu Gwarzo, da kuma Honorable Abba Dala, da kuma wato Town Planner Abdullahi Dogon Nama, da Injiniya Ibrahim Barayan Karaye, da Balarabe Abdullahi Sarkin Bichi, da kuma Honorable Mujahid Baffa Tarauni, Honorable Muhammad Jamu, da kuma Captain Abdulrazak Tasi'u Dala, dukkansu da sauran.